Tun a lokacin Annabi an samu wanda suke amsa sunan musulman ne, amma ba sa son annabin, ba sa ƙaunarsa, da su ake yin sallah, da su ake yin komai. Wanda wannan yana ƙara fito mana ma da muhimmancin soyayya, cewa ana iya samun musulmi baya son annabi, ƙwarai ana samu, amma munafukai sunansu, wanda har yanzu akwai su. Shine akwai wani da ake cewa Zulkhuwaisira, ya tashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai rashin kunya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi siffanta irinsa, sai ya siffanta su da tsananin biyayya. Saboda tsabar iya sallah, saboda tsabar biyayya a sallah, ɗayan ku zai wulaƙanta sallarsa tare da tasu.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Yadda abubuwa suka zama sun sa dole a dinga fitowa ana yi wa mutane bayani na aƙida wadda take ingantacciya.
Wace aƙida kenan?
Wato aƙidar sa wa mutane soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam da girmama shi. Domin a wannan lokacin an samu wasu wanda suka zara takobi suna amfani da iya ƙarfinsu don su ga sun tare mutane daga wannan, ko dai da da'awar tauhidi ko kuma da da'awar sunna. Wanda mu babban aikin da muke yi shine mu nuna mutane cewa babu abin da ya kai soyayyan nan, domin kuwa ba abin da sahabbai suke alfahari da shi kamar san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da suke riƙarsa guzuri a kiyama kamar san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma al'umma su gane cewa girman Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen girma, babu wani girma da ya kai shi a halitta. Saboda Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya ya nuna mana Alƙur'ani cewa bayan tauhidi babu abin da ya kai girmama Annabi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Rasulullah, mun aiko ka kana mai shaida, kana mai bishara, kana mai gargaɗi. Kamar tambaya aka yi Allah saboda me, sai ya ce dan ku yi imani da Allah da manzan Allah. Bayan imani da Allah da manzan Allah, sai Allah ya ce wa tu'azziruhu, ku girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kambama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tuwaqqiruhu, ku ji nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan wa tusabbihu bukratan wa asila, ku yi wa Allah tasbihi safa da yamma. Kaga wannan ayat tana nuna mana cewa girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da ibada. Saboda haka ne ya zama mu da awan mu gaba ɗaya tana kan nuna mutane soyayyan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda za a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam a manhaji na magabata na ƙwarai. Shine abin da muke.
Sai ce dama ai duk wani musulmi wannan farilla ne, ya zama wajibi a kansa, dole ne soyayyar ma'aiki, ba sai an zo da wani yanayi da za a ce ana ma tunanin za a ƙara nusashe da mutane ba, ko kuma a'a akwai buƙatar haka ne?
A hakikanin gaskiya dukkan musulmi, in har musulmin na gaske ne, ya kamata a ce bai buƙatar sai an ba shi hujjar da za a so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamata ya a ce wanda ba musulmai ba ne suke neman hujjar san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma daman abun mamaki ne a ce ana samun musulmai suna cewa a ba da ayar da ta ce a so Annabi, ko ba su ga ayar da ta ce a so Annabi ba, ko ayar da ta yi umarni a so Annabi. Wannan wani abu ne wanda tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zamanin nan namu, kafin malamin da ya fara magana ba wani wanda ya fara yinta. Shi ya fara yin ta, sai yanzu ɗalibansa suke tafiya a kan hanyar da yake shi ɗin. Amma ayar da ta ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili take a cikin
Amma akwai fi'ili amri da ya magana, ya kamata ku riƙa bambancewa, ko da waɗanda suke wannan kalamai sun ce dole ne a so Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu sani ba ko kuna gari akwai tangarɗa harshe a cikin kalaman.
To ai shi duk ɗalibin yare musamman Larabci da ɗalibin usulul fiqh ya san cewa ba da iya fi'ili amr ake umarni a Larabci ba. Akwai asalib na umarni da yawa a Larabci wanda ana kiransu da asalibul amri wan nahyi. Asalibul amri wan nahyi, akwai uslubin da ya fi a ce ya abu, ya fi a ma umarnin ma ƙarfi. Kamar misali yanzu ba ma sai mun je Larabcin ba, tunda shi wanda ake magana a kansa ya nemi muƙabala, wasu abubuwan ba za a fito da su fili ba sai ya zama lokacin muƙabalar ya zo. Kamar misali yanzu sai na ga yaro ko baban yaro sai ya ga ɗansa sai ya ce, wane, in baka je makaranta ba sai nema duka. A nan akwai fi'ilul amr cewa tafi makaranta, amma kuma duk yaron da ya ji wannan ya san cewa baban cewa yake tafi makaranta.
In bai je makarantar nan ba ma akwai abin da zai biyo baya. Yaron baya buƙata ya ce baba sai ka yi amfani da fi'ilul amri, sai ka kawo umarni sannan zan tafi. To irin wannan uslubin Allah ya amfani da shi a cikin Alkur'ani gun wajabta soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar ina da ina?
A cikin suratul Tauba Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa abubuwa guda takwas wanda dukkan ɗan adam yana son su. Ya ce dole ne sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da waɗannan abubuwan guda takwas. Ya ce in baka so Annabi fiye da waɗannan abubuwan guda takwas ba kai sauraron azaba. Ya ce ba zai shirye ka ba, kuma ya sa ma suna fasiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al fasiqin. Allah ya ce ya Rasulullah ka gaya musu in kana aba'ukum, idan iyayenku suka kasance, wa abna'ukum da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da mataikinku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun niqtaraftumuha da dukiya wadda kuka tara ta, wa tijaratun takshawna kasadaha da cinikayya wadda kuke tsoron lalacewarta, wa masakinu tardawnaha da gurare wanda kuka yadda da su. Idan ɗaya daga cikin abubuwan nan guda takwas ko duka abubuwan nan guda takwas suka kasance a habba ilaikum minallahi wa rasulihi, mafi soyuwa a gare ku daga Allah da manzan Allah, wa jihadin fi sabilihi da jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, fatarabbasu ta yati Allahu bi amri. Allah subhanahu wata'ala ya ce to ku saurari har sai Allah ya zo da lamarinsa. Malaman tafsiri suka fassara al'amuru a nan da Fathu Makka, wasu kuma suka fassara da cewa azaba. Allah ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqin, Allah baya shiryan mutanen da suke fasikai. Mu kalli wannan ayar za mu ga sai da Allah ya duba ƙololuwa abin da dukkan ɗan adam yake so, ya ce to ka so Annabi sama da waɗannan abubuwan. Ya ce ba wai iya cewa ka so Annabi sama da waɗannan abubuwan ba, idan ka so in ba kai haka ba to kai sauraron azaba, wato akwai abin da zai faru kenan. Sannan ya ce ba zai shirye ka ba, sannan ya ce sunan ka fasiki. Yanzu mutum ya kalli wannan aya ya ce babu umarni a cikinta. Sannan idan muka duba za mu ga mafi yawancin ibadodi a cikin Alkur'ani Allah yana umarni da su ne, amma bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake yi. Kamar misali sallah, Allah a cikin Alkur'ani ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqimis salata li zikri hafizu ala salawati was salatul wusta. Amma tafsili na bayanin sallah, adadin raka'o'i, yadda za a yi ta, yadda za a yi karatu a cikinta, duk sunna ce ta zo da wannan. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Amma saboda muhimmancin soyayyan nan, saboda ƙarfin umarnin soyayyan nan, shi Allah bai bari Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya bayanin ba, da kansa ya ce ga yadda yake so a yi.
Wannan hujjoji da ka bayar wanda kake magana a kai ya ba da irinsu. Hasali ma yana magana ne akan tsantsar soyayyar ma'aiki.
Wanda yake damun mutanen nan shine kasa bambance soyayya da biyayya.
To.
Soyayya zaman kanta take yi, biyayya zaman kanta take yi. Kuma abin da yake tabbatar mana da wannan shine hadisai ingantattu. Sahabbai da kansu suka gane cewa soyayya zaman kanta take, biyayya zaman kanta take. Shi yasa zaka ga sahabi ya zo gun Annabi ya ce mata sa'atu ya Rasulallah, yaushe za a tashi alkiyama ya manzan Allah? Sai Annabi sallallahu ya ce mai ma a adatta laha, me ka tanadan mata? Sai ya ce ban tanadan mata yawan sallah ko yawan azumi ba, walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, sai dai ina son Allah, ina son manzan Allah. Idan muka dubi wannan za mu ga cewa ashe sallah da azumin wanda suke biyayya daban, kuma soyayyan nan da ya faɗa a gaba daban. Maimakon Annabi sallam a fahimtar waɗannan ya ce a'a, ka je kai ta sallah, ka je kai ta azumi, tunda shine bina, wannan shine soyayya. Sai Annabi sallam ya ce anta ma'aman ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Wani ya zo shi magun Annabi ya ce ar-rajulu yuhibbul qauma walamma yalhaq bihim, ya ce mutum ne yake son mutane amma bai risku da su a aiki ba. Aiki ai shine biyayya ko? Sai Annabi sallallahu ya ce almaru ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so.
Kaga kenan wannan yana nuna mana cewa sahabbai sun gane biyayya daban, soyayya daban.
Amma kana so ko kana kallon a wannan rayuwar ta yau, jiya da gobe, da kuma abin da Allah ya bari, akwai a duniyar musulmi, akwai wani musulmi yau da za a ce baya ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Anya masu kallo za su yarda da cewa eh akwai?
Ai abinda zai baka mamaki shine tun a lokacin annabi an samu wanda suke amsa sunan musulman ne, amma ba sa son annabin, ba sa ƙaunarsa, da su ake yin sallah, da su ake yin komai. Wanda wannan yana ƙara fito mana ma da muhimmancin soyayya, saboda idan aka samu soyayya babu biyayya, to ita wannan soyayya tana nan. Amma idan aka samu biyayya, mutum yana cewa musulmi ne shi, gashi yana yin sallah, yana yin azumi, amma ba son annabi, wannan kuma Allah ba zai karɓe shi ba. Dalili akan wannan kuwa shine sahabi wanda yake shan giya, ya sha giya aka yi mai haddi, ya ƙara shan giya aka yi mai haddi, ya ƙara shan giya aka yi mai haddi. Har sahabin nan ya ce mamakin yawan zuwa da shi da ake yi ya sha giya. Sai sahabbai suke so su tsine mai, sai Annabi sallallahu ya ce la tal'anuhu, kak ku tsine mai, ma alimtu innahu yuhibbullaha wa rasulahu, ban san komai ba sai shi yana son Allah, yana son manzon Allah. Yanzu shan giya bin annabi ne? Shan giya bin Allah ne? Kaga kenan da annabi sai ya bari ya tsine mai, amma sai annabi ya mai shaida soyayya. Kuma a can na ce annabi sallallahu ya ce mutum yana tare da wanda yake so, kuma nan annabi ya mai shaida soyayya duk da baya biyayya. Wannan ne yasa Alqadi Iyad mai Ashifa ya ce ita biyayya alama ce ta soyayya. Ya ce amma idan ba a samu biyayyar ba, ba za ka ce wannan baya son annabi ba, ba za ka kore mai ba. Sai ya kawo wannan hadisin da na kawo. Sannan da na ce abu na biyu, ana iya samun, wato da kai tambayar da kai cewa ana iya samun musulmi baya son annabi, ƙwarai ana samu, amma munafukai sunansu, wanda har yanzu akwai su. Shine akwai wani da ake cewa Zulkhuwaisira, ya tashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai rashin kunya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi siffanta irinsa, sai ya siffanta su da tsananin biyayya. Sai ya ce ya haƙi wa ahadukum salatahu ma'a salatihim, sahabbai ɗayanku zai wulaƙanta sallarsa tare da tasu, saboda tsabar iya sallah, saboda tsabar biyayya a sallah, ɗayanku zai wulaƙanta sallarsa tare da tasu. Sahabbai fa, wa siyamahu ma'a siyamihim, da azuminsa tare da nasu. Amma wannan saboda ba soyayya annabi, ba girmama annabi, wannan abubuwan ba za su amfane shi ba. Shi yasa na ce ana samu a cikin musulmai wanda suke cewa musulmai ne su, kuma suke ma amfani da shi'ar na musulunci, amma ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan hadisin. Kuma wannan shi yake ƙara tabbatar mana cewa idan mutum yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam dan yana yin laifi, wancan hadisin na farko kenan, ba za ka kore mai soyayyarsa ba. Amma idan mutum baya son annabi, ko me yake yi, wannan ba zai amfane shi ba. To shi yanzu wanda ake maganar tasa a yanzu, wanda ya taso maganar, wanda kowa ya san shi, ya ce ba za a iya gamsar da shi a ilimance cewa akwai umarni a wannan ayar ba wacce na kawo. Ni kuma na amsa mai cewa duk sanda yake da lokaci ya sa ya neman mana gu za mu zauna, insha Allah zan tabbatar mai da gun da wannan ayar take nuna umarni. Duk da yanzu a wannan takaitaccen bidiyon na yi ishara zuwa gun, kuma 500,000 da ya sa ina da Ofe, za a iya tura min ita ta Ofe. To amma dai abubuwan da na tanada saboda wannan suna da yawa wanda ba zan faɗe su a nan ba. Saboda haka idan an zo, duk da wasu daga cikin yaransa suna ta cewa ni yaro ne ban da shekaru da yawa, kaza kaza kaza. To ita magana ta ilimi ai ba magana ba ce ta shekaru. In dai mutum yana karatu ya san ƙadiyar da ta faru tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullahi bin Abbas da yake kawo shi cikin majalisinsa. Har wasu daga cikin sahabbai wanda suke ganin sun haifi Abdullahi bin Abbas ɗin suke complain, ya za a dinga shigo musu da yaro sa'an 'ya'yansu. A lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗi fatawa, aka tattauna tsakani, ƙarshe Abdullahi bin Abbas ya yi nasara, ya ce wannan shine dalilin da yasa nake shigo da shi cikin ku. Saboda haka ita magana ilimi ba magana shekaru ba ce ba, mu ɗaliban ilimi ne, kuma Ko ma menene ya faru da ya ai al'umma za su fuskanci me ake ciki. Shin akwai umarnin nan? Shin akwai ayan nan? Shin soyayya Annabi sallam tana da muhimmanci?
AMC Hausa, hasken al'umma.